A ranar 20 ga watan Yuni ne wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na kowace shekara domin tunawa da 'yan gudun hijira a duniya, Hukumar Wayar da Kan Jama'a ta ƙasa, National Orientation Agency, reshen jihar Kebbi, ta gudanar da wani muhimmin taron manema labarai da nufin ƙara wayar da kai kan halin da 'yan gudun hijira ke ciki a faɗin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Taron, wanda ya gudana a babban birnin jihar Kebbi, ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu, masana da kuma kafafen yaɗa labarai. A cikin taron an gabatar da ƙasidu da dama da suka shafi hanyoyin da za a bi domin inganta rayuwar 'yan gudun hijira, musamman waɗanda suka rasa matsuguni sakamakon rikice-rikicen da suka addabi sassan Najeriya. Daraktan na NOA, Malam Nasir Muhammad Karofi, ya bayyana godiyar hukumar ga gwamnatin tarayya da kuma ta jihar Kebbi bisa ƙoƙarin da suke yi na baiwa 'yan gudun hijira kulawa ta musamman, ciki har da lafiya, abinci da mafaka. Ya ce, "Muna yabawa gwamnati bisa jajircewarta wajen tallafawa waɗanda bala'i ya rutsa da su, tare da tabbatar da cewa ba a bar kowa a baya ba."
I would like to reassure that we have the full complement of the security agencies and all that matters in terms of the humanitarian architecture, and we welcome you, we thank you very much. And most importantly to note, someone who has the father and the mother of the state in one house must be congratulated for having a successful outing. So
A nasa jawabin, Dr. Abdullahi Mungadi ya jaddada muhimmancin rawar da kowane ɗan ƙasa zai taka wajen tallafawa yara marayu da suka rasa iyayensu sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Ya ce wajibi ne al'umma su haɗa hannu domin kare lafiyar yara da samar musu da makoma mai kyau.
The efforts of National Orientation Agency for organizing this World Refugee Day 2025 press briefing. At this dear time, thinking on to discuss about this phenomenon is testing, and I do hope, apart from organizing this press briefing, we will also continue to find out in ways on how to liaise with government and stakeholders to see what we can offer to these people. I pray that may this event inspire greater understanding, compassion, and general concern towards assisting the refugees and displaced person in our community.
A ɓangaren ta, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, matar gwamnan jihar Kebbi, wadda ta samu wakilcin sakatariyar dindindin ta ma'aikatar mata, Hajiya Suwaiba Kangiwa, ta bayyana cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da ƙoƙari wajen daƙile matsalolin tsaro da kuma tabbatar da komawar 'yan gudun hijira zuwa mahallansu cikin kwanciyar hankali. Gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an dawo da zaman lafiya domin kowa ya koma gida, in ji ta.
To this gathering, and as we all know, inshallah, all that is happening to the state, we are not happy. And whenever a report is made to the government, the government take care of it immediately. We know we have lot of issues from Arewa, Zuru, other side that were reported, and what was done is highly recommended. So today, as we celebrate today, we are going to make sure we are going to tell all our women and all those concerned that we are not going to let them be behind. We are going to do all the effort necessary to make sure that they are safe.
Haka zalika, Malam Ibrahim Abubakar Jambali, mataimaki na musamman kan lamuran wayar da kan jama'a, wanda yake ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a fannin wayar da kai, ya yi ƙarin bayani kan yadda wayar da kai ke da matuƙar muhimmanci wajen samar da zaman lafiya da haɗin kai a cikin al'umma.
Sincere appreciation for this organization, National Orientation Agency, and also congratulate them for successfully hosting this press briefing. And I want to inform you that this is my first official assignment As a special advisor to the acting governor on public enlightenment and orientation. And I want to assure you that Kebbi State government will continue to do everything humanly possible. As you all know, Kebbi State Governor, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, is always swift in response to emergencies. And he is working round the clock to ensure the well-being.
Taron ya kasance wani gagarumin mataki na tunatarwa da kuma kira ga al'umma da hukumomi da su ƙara dagewa wajen tallafawa 'yan gudun hijira da kuma tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Aishat Haruna Galadima, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duniya juyi juyi, aiko ta juya da mu da ta kawo mana kafar yada labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yada labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.